أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. Masu kallonmu masu girma a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a daidai wannan lokaci daga wannan tasha mai albarka, wato tashar Wilaya, wacce take watsa shirye-shiryenta da harshen Hausa. Insha Allahu, cikin taimakon Allah da yarjewar shi, wannan zama namu shine zama na farko a cikin jerin zamammuka da muke so mu yi, wanda insha Allahu a ciki za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi bayanin wato Alƙur'ani da duk wani abu da yake tattare da shi daidai gwargwado a mahanga na Ahlul Baiti alaihimus salam, wato mahanga na gidan annabta, wanda kuma wato zaman namu zai kasance kamar haka cikin taimakon Allah. Na farko dai, insha Allahu, abin da muke so mu bayani a kai shine dangane da shi Alƙur'ani, wanda yake ya haɗa da abin da ya shafi falala na Alƙur'ani. Za mu ga cewa akwai hadisai masu yawan gaske wanda suke nuna mana wato falala na shi wannan littafi na Alƙur'ani, wanda kuma idan muka duba kuma cikin waɗansu ayoyi ɗin, za mu ga su ma lalle suna nuna mana haka. Wannan abu na farko kenan. Sai abin da ya shafi kuma shi kanshi, wato yadda aka saukar da Alƙur'ani ɗin, wato wahayi kenan, yadda Allah Subhanahu wata'ala yake aiko mala'ika Jibril zuwa ga manzo mai tsira da aminci, da kuma shi manzo mai tsira da aminci yadda ya kasance lokacin da Jibrilu alaihi salam yake isan masa da wannan sako na Alƙur'ani. Sannan zai yi kyau cikin taimakon Allah, bayan wannan abu na gaba shine abin da ya shafi shi kan shi mai ake nufi da Alƙur'ani ɗin, wato wannan kalma ta Alƙur'ani, za mu ga me ake nufi da ita a cikin wannan shiri namu. Sannan har wala yau za mu ga cewa shi wannan Ƙur'ani ɗin da Allah Subhanahu wata'ala ya aiko manzo mai tsira da aminci da shi, to za mu ga cewa ƙur'ani ne wanda Allah Ta'ala ya riga ya yi alkawari cewa wani hannu na ɗan adam wato ba zai iya jirkita wani abu daga cikin shi ba, ko ya rage ko kuma ya ƙara. Wanda za mu ga a cikin zaman da za mu yi nan gaba insha Allahu, za mu ga cewa manzo mai tsira da aminci a matsayin shi wanda Allah Ta'ala ya aiko shi don ya isar da wannan Alƙur'ani ɗin, wannan littafi ɗin zuwa ga wato al'umma, za mu ga shi kan shi Allah Subhanahu wa ta'ala bai ba shi dama da ya sa wani abu ko ya ƙara wani abu a ciki ba. A'a, shi Allah Ta'ala ya sa shi ya zama cewa shi wato ɗan aike ne, wato manzo ne na Allah Subhanahu wa ta'ala. Akwai saƙo daga Allah da kuma zai isarwa ga mutane wannan saƙo ɗin. Wannan kenan. Shi sa ma za mu ga cewa dangane da haka, wanda yake nuna mace shi wannan Alƙur'ani ɗin cikakken littafi ne wanda yake babu ragi ko kuma ƙari a cikinsa. Shi sa za mu ga Allah Ta'ala yana cewa da manzo mai tsira da aminci: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, cewa shi wannan littafi lalle mu ne muka saukar da shi, wato ambato Alkur'ani kenan, sannan kuma mu ne masu kare shi. Har ma Allah subhanahu wata'ala yake cewa shi wannan littafi din la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wato littafi ne wanda yake ɓanna ba ta zuwa masa ta gaban shi ne ko kuma ta bayan shi ne, ɓanna ba ta zuwa wannan littafi ɗin, sannan kuma saukakke ne daga Allah Ubangiji wato maɗaukakin sarki, wato Allah mai hikima kuma wato hamid, abin godewa ko kuma mai godiya. Wannan kenan. Sannan zai zama cewa za mu gani dai a cikin wannan zama namu, za mu ga cewa shi wannan Alkur'ani ɗin kada mu ɗauka littafi ne wanda yake ya keɓanci lokacin kawai da aka saukar da shi, wato zamanin da kenan, shekara 1000 da wani abu da suka gabata. A ƙur'ani ne na kowane zamani, wato littafi ne da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita wannan al'umma ɗin, domin kuma shi wannan littafi ɗin idan muka gani za mu ga cewa ya dace da kowane zamani, wato dukkan abin da al'umma take buƙata a cikin shi wannan littafi a kowane zamani take, a ko'ina take a doron ƙasa, za mu ga cewa wannan ƙur'ani ɗin wato akwai irshadi, akwai nuni, akwai jagoranci a cikin shi wannan littafi na Alƙur'ani. Wannan kenan. Sannan za mu ga cewa har wala yau irin wayewa da aka samu da ci gaba da aka samu, za mu ga cewa shi wannan kowane irin ci gaba da mutum yake buƙata, za mu ga cewa akwai ayoyi da dama a cikin Alkur'ani wanda suka yi nuni zuwa ga irin wannan wayewa da ake da shi a kowane zamani, a kuma kowane waje. Wannan kenan. Sannan har wala yau za mu ga cewa za mu yi bayani dai dangane da abin da ya shafi tafsiri na Alkur'ani da kuma abin da ya shafi tawili, ma'ana me ake nufi da ma'anar tafsiri ko kuma tawili na Alkur'ani. Duk a cikin wannan zama namu za mu yi ƙoƙari mu ga mun ɗan taɓa wani abu dangane da wannan wato janibi ɗin. Sai abu na gaba wanda yake za mu ga cewa cin Alkur'ani akwai ayoyi wanda yake waɗansu muhukamai ne. Insha Allah idan muka zo za mu bayani me ake nufi da muhukam dangane da abin da ya shafi aya ta Alkur'ani, ko kuma mutashabih ne, shi ma insha Allah za mu yi bayani dangane da haka. Sannan har wala yau za mu ga cewa a cikin Alkur'ani dai za mu ga akwai hukunce-hukunce kala-kala a cikin Alkur'ani. Daga ciki za mu ga akwai hukunci wanda yake am ne, wato na gabaki ɗaya ne, sannan kuma akwai hukunci wanda yake khas ne, shi ma insha Allah duk za mu yi bayanin abin da ake nufi da waɗannan kalmomi. Sannan har wala yau akwai kuma wani nau'i na hukunci a cikin Alkur'ani wanda yake za mu ga cewa muɗulaƙi ne ko kuma a'a muƙayyad ne, shi ma insha Allahu za mu yi bayani dangane da haka. To Alkur'ani wato littafi ne wanda yake cikakken littafi, wanda yake duk abin da al'umma take buƙata akwai a cikin shi wannan littafi. Sannan kuma za mu ga cewa littafi ne da yake tafiya da zamani, wanda yake a nan gaba idan muka zo da wannan abubuwa da muka karanto da kuma ma wanda ba mu karanto ba, cikin taimakon Allah idan muka shiga to za mu ga cewa lallai wato littafi ne wanda yake Allah subhanahu wata'ala ya sauka da annabin ƙarshe, wanda yake kuma babu kaman shi wannan littafi da dukkan cikin littafai da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da annabawa waɗannan littattafai ɗin. Za mu ga cewa shi Alƙur'ani wato littafi ne na musamman wanda yake ya fi littattafai da suka gabace shi. Sannan shi kanshi manzo mai tsira da aminci a matsayin shi na annabin ƙarshe, za mu ga cewa wannan ba ƙaramin falala ba ce da baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya masa da ya bashi wannan littafi mai girma. To wannan a taƙaice kenan dangane da abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan wato karatuttuka namu da wanda zan fara yau da kuma wanda suke zuwa nan gaba. Babu shakka, babu kokonto cewa shi wannan littafi na Alƙur'ani littafi ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saukarwa wato manzo mai tsira da aminci domin shiryar da mutane, sannan kuma domin ya tsarkake su, ya fitar da su daga cikin duhu na jahilci da duhu na ɓata zuwa haske wato na ilimi da kuma shirya. Sannan kuma za mu ga cewa shi wannan littafi har wala yau wato kundi ne wanda yake na dukkan wato ɗan adam, wato duk abin da mutum yake buƙata a kowane ɓangare na rayuwar shi Za mu ga cewa shi wannan Alƙur'ani wato akwai a cikin wannan Ƙur'ani tun farkon wannan wato har zuwa ƙarshen ita wannan rayuwa ɗin da muke ciki, za mu ga cewa akwai a cikin wannan Alƙur'ani ɗin. Sannan kuma littafi ne wanda yake bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya, sannan kuma mai yin bayanin dukkan komai, sannan har wala yau mai shiryewa zuwa dukkan wani alheri da kuma dukkan wani abu wanda yake wato gyara ne. Sannan kuma littafi ne wanda yake za mu ga cewa har wala yau yana gargaɗin al'umma da tabar wato abin da ya shafi dukkan abin da ba zai amfane ta ba a wannan rayuwa ɗin da muke ciki da kuma wata rayuwa ɗin da za ta zo nan gaba, wanda yake duk musulmi ya yi imani cewa bayan wannan rayuwa ɗin akwai wata rayuwa. To za mu ga cewa shi Alƙur'ani littafi ne da yake gargaɗin mutane, yake nuna musu kada ku yi aiki kaza, domin idan kuka yi aiki kaza zai zama cewa wannan aiki ɗin ba shi da wa amfani a wannan rayuwa ɗin taku, sannan kuma gobe kiyama zai zama na cewa shi ma wato ba zai amfanar da ku ba, zai zama hasara dangane da abin da ya shafi rayuwarku ta nan gaba. Wannan littafi za mu ga cewa littafi ne wanda wato ɓanna ko ɓata ba ta zuwan masa. Za mu ga cewa littafi ne wanda yake wato gada ne, wato gada ce tsakanin wato Allah subhanahu wata'ala wato da bayin shi. Sannan kuma za mu ga cewa wannan littafi ɗin wato dukkan waɗansu hukunce-hukunce a matsayinmu na mutane wanda yake wannan hukunce-hukuncen tsakaninmu ne da Allah subhanahu wata'ala, ko kuma a'a tsakaninmu ne da mutane a kowane ɓangare na rayuwa, a cikin gidanmu ne, maƙotanmu ne wanda muke zaune da su, wato maƙotaka ta gida ko maƙotaka ta aiki ko ta kan hanya, a kowane ɓangare tsakaninka da dabbobi ne, tsakaninka da komai ne, za mu ga cewa shi wannan littafi yana bayanin dukkan waɗannan hukunce-hukuncen ne. Sannan kuma za mu ga cewa littafi ne wanda yake ya gagari dukkan halitta wato baki ɗaya ta zo da kwatankwacin shi wannan littafi ɗin. Yasa ma za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Isra aya ta 88 abin da yake cewa qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. Wato za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi wannan littafi ɗin littafi ne da yanda Allah ta'ala ya tsara shi, wato yake a tsare shi wannan littafi ɗin da kuma yanda aka shirya shi, za mu ga cewa wani mutum bai isa ya shirya irin wannan littafi na Alkur'ani ba. Shi sa ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da mutum da aljan za su taru don su zo da kwatankwacin wannan Alkur'ani ɗin, to ba za su iya zuwa da shi ba, ko da ya zama na cewa shashin su yana taimakon shahi ne. Saboda haka za mu ga cewa shi Alkur'ani yana da abin da yake wato fassara wacce take a zahiri da kuma fassara. Alkur'ani yana da fassara, wato yana da ciki yana da baya, abin da nake so in ce kenan, wanda yake a yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya, da fatan 'yan uwa za ku dakace mu insha Allah.
اللهم صل على محمد وآل محمد. وعجل فرج آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعجل فرج آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora akan inda muka tsaya kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Idan ana tare da mu, muna yin bayani ne dangane da wato Shimfiɗa dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani, wanda za mu ga cewa kafin mu tafi hutun rabin lokaci, wato muke cewa shi wannan Alƙur'ani ɗin wato ba kawai kalmomin da muke gani mu fassara ma'anarsu ba, kamar yadda malaman lugga wato suke fassara ma'anar kalma kawai shi ne wannan wato ma'anar da yake Ƙur'ani yake tattare da shi ba. A'a, wannan abin da ake ce mishi ana ce masa zahiri na Ƙur'ani, wato baya na Alƙur'ani. Sannan kuma abin da ake ce akwai abin da ake ce masa wato ciki, tawili kenan na Alƙur'ani, wanda kuma waɗannan za mu ga cewa shi wannan tawili ɗin haƙiƙanin shi ba kamar yadda za mu ga cewa sauran tawilai wanda malaman tafsiri suke yi ba. A'a, akwai haƙiƙanin tawili wanda ba kowa Allah subhanahu wa ta'ala ya hore wannan ba, sai wanda ya sauko da littafi ɗin Alƙur'ani, wato manzo mai tsira da aminci da kuma a'imma alaihimussalam, su ne kawai suka san haƙiƙanin shi wannan littafi ɗin, wanda idan muka zo nan gaba a hadisansu wanda suke bayani dangane da shi Alƙur'ani za mu ga wato ma'anar haka. Wannan shi sa muka ga cewa za mu ga cewa a'imma alaihimussalam lallai sun ba wa Alƙur'ani muhimmanci wato matuƙa, ta yadda suka lura da abin da ya shafi duk waɗansu abubuwa da suke tattare da shi wannan Alƙur'ani ɗin, wanda daga farko mun yi bayani, amma babu laifi idan ya zama na cewa mun ƙara maimaitawa. Wato abin da ya shafi wato hukunce-hukunce wanda suke wato nasik ne ko kuma mansuki ne, ko kuma abin da ya shafi muhkam ne ko kuma mutashabih, da abin da ya shafi tanzili wato saukar da Alƙur'ani ɗin, tafsirin Alƙur'ani ɗin ko kuma tawilin Alƙur'ani ɗin, za mu ga cewa a'imma alaihimussalam lalle sun ba wannan wato ɓangare ɗin matuƙar muhimmanci. Sannan kuma abin da ya shafi wato hukunci wanda yake am ne ko kuma khas, da kuma abin da ya shafi hukunci wato mutlaq ne ko kuma muƙayyad, za mu ga cewa a'imma alaihimussalam lalle sun ba wannan ɓangare muhimmanci. Hatta da yadda za a karanta Alƙur'ani ɗin wato da ƙira'a, wato ƙira'a mai kyau, wato kyakkyawan ƙira'a kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi, ya sauko manzo mai tsira da aminci, za mu ga cewa lallai a'imma alaihimussalam sun kula da wannan ɓangare ɗin. Me yasa ya zama na cewa a'imma alaihimussalam sun ba wannan ɓangare wato muhimmanci? Saboda ya zama na cewa kada waɗansu mutane maɓannata ya zama na cewa sun kawo waɗansu abubuwa su danƙara wa shi Alƙur'ani ɗin, su ɗora Alƙur'ani ɗin da nufin cewa shi ne ma'ana abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi dangane da shi wannan littafi nashi, domin ya zama na cewa wato su ɓatar da al'umma akan wato haƙiƙanin al'amarin Alƙur'ani ɗin, ko kuma abin da ya shafi wato buwaya ijazi na Alƙur'ani ɗin ko kuma wahayi ɗin shi, ta yadda da ƙarshe za su iya jingina Alƙur'ani ɗin wato su ce wato littafi ne wanda yake wato akwai kurakurai a ciki, wato su jingina masa taharifi ko wani abu da ya kama da haka, ta yadda za mu ga cewa sauran littattafai da suka gabata na annabawa, littattafai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da sauran annaba, za mu ga cewa irin wannan matsaloli ya samu irin wannan littafi ɗin, ta yadda za mu ga cewa akwai ɓanna da daman gaske a ciki. To saboda haka abin da ya shafi al'amarin Alƙur'ani za mu ga cewa abu ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci, kuma abu ne mai matuƙar wato ƙayatarwa da kuma daɗi dangane da wato abin da ya shafi karantar da abubuwan da suke cikin Alƙur'ani da abin da ya shafi shi kanshi Alƙur'ani ɗin. Ta yadda za mu ga cewa babu wani littafi a doron ƙasa wanda yake ana karanta shi kamar yadda ake karanta Alƙur'ani, ko kuma a'a zai zama cewa ana karanta shi, mutum kullum yana karanta shi amma baya gajiya da karanta shi. Ta yadda idan muka duba waɗansu littattafai za mu ga cewa yadda mutum ya karanta sau ɗaya sau biyu to zai wahala wato ya zama cewa ko da wani lokaci ya ɗauko kan shi ta maimaita wannan littafi ɗin, zai gaji ne. Amma Alƙur'ani idan muka duba za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa zancen shi, littafin shi, ya masa wata baiwa ta yadda ya zama na cewa kullum mai karanta shi yana so ya ƙara karanta shi, yana so Allah ta'ala ya ƙara ara masa lokaci domin ya ƙara karanta shi, musamman ma idan yana fahimtar abin da yake karantawa ɗin. Za mu ga cewa duk lokacin da ka karanta, idan ka dawo za ka ƙara karantawa abin da ka fahimta a da, za mu ga cewa karanta ta biyu za ka fahimci wani abu ne wanda baka fahimta ba, wato shi dai haske ne wanda kuma hasken shi Babu wanda ya san iyakan wannan haske ɗin sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kenan. Sannan har wala yau za mu ga cewa shi wannan littafi na Alƙur'ani, za mu ga cewa littafi ne wanda yake ya kawo ita al'umma wato dukkan wani wato arziki da wani ci gaba, wanda yake za mu ga cewa akwai abubuwa da dama da daman gaske a cikin shi wannan littafi na Alƙur'ani. Idan ya zama na abin da ya shafi gudanarwa ne ko abin da ya shafi al'amara ne na yau da kullum, za mu ga cewa cikin wannan littafi na Alƙur'ani, littafin Allah, za mu ga cewa akwai wanda yake za mu ga cewa wanda suka gabace mu, musamman a lokacin da ake saukar da shi wannan Alƙur'ani, za mu ga yadda rayuwarsu ta kasance, rayuwa cikin aminci, rayuwa cikin jin daɗi, rayuwa ciki wato rayuwa dai wanda yake cewa irin rayuwar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so mutum wato ɗan adam ya a doron ƙasa ya kasance sun gudanar da irin wannan rayuwa ɗin lokacin da wato wanda suka gabace mu kenan, wanda ya kasance sun yi rayuwa lokacin da ake saukar da Alƙur'ani ɗin, za mu ga irin wannan rayuwa suka yi. Za mu ga cewa rayuwa ce wato cike take da fa'idodi masu yawan gaske, wato ya zama na cewa mutum ya kai yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a kai, wato abu canji da ake so a samu, littafi ya canja al'umma. Za mu ga a wancan lokaci din, lokacin da ake saukar da wahayi, za mu ga cewa da dama mutane sun shiryu, sun samu wannan canji din, sun zama mutanen kirki albarkacin wannan Alkur'ani din. Shi yasa za mu ga cewa akwai ci gaba a rayuwarsu, irin ci gaba wanda yake ya dace da su, ya dace da zamaninsu. Ina ma a ce kowace al'umma za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta ɗabbaka abin da yake cikin wannan littafi ɗin, to lalle za ta ga ci gaba, za ta ga wato alkhairai masu yawa wanda yake ba su da iyaka za su zo su samu ita wannan al'umma din. Amma abin ban takaici sai zama cewa ba haka ba. Hatta su kansu akan kansu musulmi za mu ga cewa lallai za mu ga cewa ba haka ba, ana dai karanta littafin ne ba tare da ana aiki da shi ba. Shi yasa za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa manzo mai tsira da aminci a cikin suratul Nisa yake cewa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan maka da wannan littafi din da kuma wato hikima, sannan kuma ya sanar da kai abin da ka kasance da baka sani ba. Kenan shi wannan littafi din ilimi ne, wato ya koya wa ɗan adam, ya koya al'umma wato ilimi da wayewa da ci gaba wanda yake kafin shi za mu ga cewa babu wannan ci gaba din, babu wannan wayewa din. Shi sama Allah subhanahu wataala har wala yau za mu ga yana cewa allama li insana ma lam ya'lam. Wato Allah subhanahu wataala ya sanar da mutum wato abin da bai sani ba. To duk wannan dishin faɗa ce, waɗannan bayanai da na yi za mu ga cewa duk idan muka koma cikin Alƙur'ani akwai ayoyi da ya zama na cewa duk wato akwai ayoyi da ya zama na cewa duk wannan bayanai ɗin daga cikin waɗannan ayoyi ɗin wato na ɗauko waɗannan bayanai. Duk wannan muƙaddima ɗin da na yi ba abu ba ne wanda yake da gare ni, mutum ba zai iya yin bayanin haƙiƙanin Alƙur'ani ba, sai dai kawai ya tsaya wato matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye shi, shine cewa ya ji daga wajen wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka da Alƙur'ani ɗin, wato manzo mai tsira da aminci da iyalan gidan shi, ya ji daga gare su yanda suka yi bayanin shi wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala Alƙur'ani. Shine kawai zai zama na cewa wato ka iya yin bayanin wani abu, amma mutum ba zai iya yin bayani akan wannan littafi ɗin ba, domin bai san shi ba, bai san haƙiƙanin shi ba. Wanda suka san haƙiƙanin shi su ne kawai za su iya yin bayani akan shi wannan littafi. Wato su ne, wato shi ne manzo mai tsira da aminci da iyalan gidan shi tsarkaka. Dangane da wannan shi sa za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala har wala yau a cikin dai wannan littafi a cikin suratul Isra aya ta 9 yana cewa inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Sannan kuma har wala yau za mu ga cewa littafi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya yi bayanin shi cewa kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minaz zulumati ila nur bi izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Waccan aya ta farko ta cikin suratul Isra cewa lallai wannan Alkur'ani din yana shirarwa zuwa ga abubuwa, wato shari'a da tafi kowace shari'a, ci gaban da yafi kowane ci gaba, sannan kuma adalcin da yafi kowane adalci, wato duk wata falala da wani wato baiwa da wani ci gaba, za mu ga cewa shi wannan littafi din yana shirwa zuwa ga mafificin wannan abin.
Sannan kuma a cikin shi akwai bushara. Wannan bushara ɗin kuma Allah subhanahu wataala yana yi wa mumine ne wannan bushara ɗin, wanda su kuma wannan mumine ɗin sun yi aiki ne, kyawawan aiki. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa anna lahum ajran kabira, lalle cewa waɗannan ɗin wato suna da wato lada mai girma. Sannan kuma har wala yau wannan aya ɗin ta ƙarshe wacce na karanto a cikin Suratu Ibrahim, za mu ga cewa Allah subhanahu wataala yana cewa littafi ne wanda yake yana fitar da wato mutane daga duhu zuwa haske da kuma izini na wato ubangijinsu, ila siratul azizul hamid, zuwa wato hanya ta mabuwayi wato mai godewa. Wannan za mu ga cewa littafi ne da yake fitar da mutane daga duhu zuwa haske. Za mu ga cewa shi wannan haske ɗin za mu ga cewa yana da masadik, yana da abubuwa da dama wanda zai za mu iya kallon su mu ce wannan haske ne, abu kaza haske ne, abu kaza haske ne. Ba kawai zamana cewa mutum kawai ya shirya zama mutumin kirki, ya daina yin sabo, shine kawai yake nufi shi kaɗai ne haske. Wannan wato babban misdaƙi ne. Amma za mu ga cewa duk wani ci gaba da muka sani a rayuwa za mu iya kiran shi haske. Duk wani abu wanda yake saɓanin ci gaba za mu iya kiran shi wannan duhu ne. To saboda haka za mu iya cewa shi wannan Alkur'ani ɗin, bayan alaƙa da yake yi, yake haɗawa tsakanin shi wannan littafi ɗin, bayan alaƙa da yake gyarawa tsakanin wato bawa da mahaliccin shi, za mu ga cewa kuma yana gyara wa shi ɗan adam, wato shi mutum akan kanshi, yana gyara masa rayuwar shi, ya zama cewa rayuwa ya yi rayuwa mafificiyar rayuwa, rayuwa cikin wato karamci, rayuwa cikin mutuntaka, babu wulaƙanci, wato babu jahilci, babu talauci. Za mu ga cewa duk waɗannan abubuwa ne wanda yake abubuwa ne wanda mutum baya son su, suna baƙanta masa rai. To za mu ga cewa shi wannan littafi ɗin, za mu ga cewa duk wani abu da mutum yake buƙata na ci gaba da na wayewa a kowane zamani yake, za mu ga littafi ne wanda ke shiryar da mutum, yake tsamo shi daga rashi zuwa wato ga akwai, shi wannan littafi kenan. Saboda haka shi sa ma Allah subhanahu wataala yake cewa haza bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Shi wannan littafi din dai da muke so mu bayani akan shi, za mu ga cewa littafi ne wanda yake bayani ne, yana bayyana wa al'umma duk abin da take buƙata, sannan kuma shiriya ne, har wala yau kuma wa'azi ne ga su wanda yake masu jin tsoron Allah. Kasantuwar ƙurewar lokaci, zan dakata a nan, sai a zama na gaba za mu ɗora a inda muka tsaya cikin taimakon Allah. Abin da na karanta daidai wato daga Allah subhanahu wata'ala ne, wanda ne kuskure daga gare ni ne. Nake neman yafiya ni da ku gabaki ɗaya wajen Allah subhanahu wata'ala. Nake cewa Allah ta'ala ya haɗa mu da alkhairin shi kafin zuwan mu wato zama na gaba. Nake cewa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليها قيمة.